الحق في ليل بهيم أصدق النجوى، وأدعو الله من قلب سليم يطلب التقوى. أناجي الحق في ليل بهيم أصدق.
23 ga watan 9, 2013 na haifuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu tashi akan wan nisabul mu'allafu in akaza minhu muta'awwilan. Bismillah, Aliyu, karanta. Je ba. O, ba ta wajen sallah ne? Wajen sallah muke karatu? To, ba za babin zakka ba ne. Babin zakka na karatunmu na shan ne. Ba za mu tashi a kan fasali na sallan roƙon ruwa, salatul istisqa'i ma'ana. Na'am. Tusannu salatu lidalabil ghaisi. An sunnanta yin sallah saboda neman ruwan sama, shine al-ghaisu. Idan fari ya dami mutane su kansu ko kuma ya dami makwabtansu ko jan uwansu a wata nahiya, to suna iya haɗuwa su fito su roƙi Allah da niyan Allah ya shayar da waɗancan da ake nema ruwa, ko kuma su su yi wa kansu a inda suke. Na'am. Wa yustahabbu, an so, taqaddumuha, gabatar da sallah ɗin, bisiyamin, da azumi. Ana so a yi azumi kwana 3 kafin a fita zuwa sallar roƙon ruwa. Na'am. A kuma gabatar da yin sadaka, a yi sadaka, a yi azumi a cikin kwana 3, a yawaita ayyukan alkhairi daban-daban. Na'am. Wa nahwi zalika, da makamannin wannan duka. Shine ma'ana ana son imam na al'ummar musulmi, shine shugaban al'ummar musulmi, ya ba da umarni a yi azumi, a yi sadaka. Ya umarci mutane, umarni ba na tilastawa ba, na kwadaitarwa, a yi azumi, a yi sadaka. Na a kuma mai da haƙoƙi, a yi azumi, a yi sadaka, a tuba daga munanan ayyuka, a kuma mai da haƙoƙi. Duk wanda ya san wani yana bin sa haƙƙi, ya mayar masa, ko a jumlance ko a kaɗaice ɗaya-ɗaya, ko haƙƙi dunkulallen haƙƙi na jama'a da yawa, ko haƙƙi na mutum ɗaya, to kowa ya mayar da abin da yake kansa. Ma'ana kowa ya ɗauki kansa laifinsa ne ya hana a samu ruwan sama. Na to ita sallar roƙon ruwa raka'a biyu ne, bil musalla, a inda ake sallah a waje, a inda ake sallan idi, to a irin wannan wurin ake zuwa a yi sallan roƙon ruwa. Na'am. Yakhrujuna, za su fita, bahawatan, da hantsi, da hantsi za su fita. Na'am. Mutabazzilina, za su fito masu kaskantar da kai, wanda suka ɗauki kansu ba kowa ba, su ɗauki kansu miskinai, fakirai, kaskantattu, wanda ba masu ji da kai, masu alfahari da irin matsayin da suke ciki ba, shine mutabazzilina. Kar mutum ya fito da abun da zai nuna ji da kai da ɗaukaka da girmamawa, ya fito a kaskance, cikin kaskantar da kai da tawazu'anci. Mutakashi'ina, suna cikin tsoron Allah. Kowa ya nuna tsoron Allah ciki da waje, a zuciyarsa da tsoron Allah, zahirin jikinsa ma da tafiyansa da kominsa ya zama da an gani to alama na mutum ne mai tsoron Allah. Na'am.
Yuzhiruna nadama, suna masu bayyana da na sani, su bayyana da na sani da abubuwan da suka aikata marar kyau. Kowa ya yi tunanin munana abubuwa da ya aikata, ya nuna da bai yi su ba. Wattaubata, masu bayyana tuba, ba mutum a ɓoye zai tuba ba, tuba a zahiri a san ya tuba. Na'am. To shi mai nassi a nan dai ya ce sallah raka'a biyu. To me za a karanta a ciki da za a bayyana karatun duka? In bai zo nan gaba ba, to an cige ɓarinsa, saboda an yi shi a Izziya, an yi shi a Risala. To shi ma'ana ana karanta musu a bayyane ake karatu. Za a karanta Sabbihisma rabbikal a'la da washamsi wa duhaha, raka'a ta farko da ta biyu, ko kuma a karanta waɗansu surori, ba tilas ne waɗannan ba, amma waɗannan suna daga cikin abubuwan da ake buƙata a karanta wajen sallar roƙon ruwa. Na'am. Wa yusalli bihim, liman zai musu sallah raka'a biyun qabla al-khutbati, kafin yin huɗuba. Sai an yi sallah, an yi sallama, sannan za a musu huɗuba da jawabai da wa'azi da tsoratarwa da kwadaitarwa. Na'am. To suna yawaita yin istighfari, su yawaita neman gafara halal khutbati, yayin da ake yin huɗuba. Inda ake yin huɗuba, kowa yawaita istighfari saboda kurakuren da suka aikata, Allah ya yafe musu, ya ba su ruwan sama. Na'am. An yakhtuba bil ardi, abin da ya fi ga liman ya yi huɗuba a kan ƙasa, ba kan mimbari ba. Kar a gina masa mimbari, ko kuma kar a masa kafinta na mimbari wanda zai hau ya yi huɗuba. Ya tsaya inda ya sallan, ya yi huɗuba a wurin. Duka nuna kaskantar da kai da tawalu'anci ne. Na'am. Fa iza faraga staqbala al-qiblata, idan ya gama huɗuban nan, to sai ya fiskanci alƙibla, saboda sanda zai huɗuba zai fiskanci jama'a, yana fuskantar yamma ne in a eriyar mu ne na Najeriya, yana fuskantar al'umma. Idan ya gama, to sai ya juya ya fuskanci alƙibla, ya baiwa mutane kuma baya. Na'am. Wa hawwala rida'ahu, ya kuma juya mayafinsa, ya juya mayafinsa. Na'am. Wa hawwalu ardiyatahum, su ma mamu su juya mayafansu, su ma kowa ya juya mayafinsa ko abayarsa. Na'am. Abin da yake gefen dama ya komo hagu, abin da yake hagu kuma ya dawo gefen dama, shine juyawan. Ba ƙasa ya komo sama, sama ya komo ƙasa ba ne. Juya kudu da arewa, kafaɗa da kafaɗa ake juyawa. Na'am. Wa yas'aluna Allah ta'ala, su ta roƙon Allah Maɗaukaki sanda suke fuskanta alƙibla, liman ya fuskanci alƙibla shi ma, to su yi ta addu'a, su yi ta roƙon Allah. Liman kuma ya dogara da sanda ko baka ko kuma wani abu mai kama da shi sanda zai huɗuba. Da ya huɗuba ta farko ya zama, tashi ya yi huɗuba ta biyu. Idan ya gama, shi ne zai juya mayafin nasa, su ma su juya nasu, to sai ya yi ta addu'o'i. Haka ne aka bayyana. Na'am. Abin da ake so ta wajen Addu'a na roƙon ruwa. Ma'ana ba ƙayyade addu'a guda ba, akwai kuma addu'o'i daban-daban. To amma addu'ar da aka fi so a yi ta shine addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ko da akwai wasu addu'o'i ma, to kai wannan ta manzon Allah ɗin ita ka fi so, amma in kai wasu sun yi. Ita ce: Allahumma asqina min barakati samai, ya Allah ka shayar da mu daga albarka, kyaututtuka kenan mana, da ni'imomi na sama. Domin ruwa shine ni'imomi da alkhairai na sama. Ana ya Allah ka ba mu shayarwa da wannan alkhairi na sama. Na ma tumbitu lana bihi zar'a, abinda za ka tsirar da shuka, bihi da shi, ka ba mu, ka shayar da mu daga albarkan sama. Ma tumbitu lana bihi zar'a, abinda za ka tsirar da tsiro, bihi da shi gare mu, wanda za mu yi shuka ya fito irinta muke so, ba mai nutsar da wuri ya lalata shuka ba. Na wa tudirru lana bihi zar'a, ka bubbugar da addar'a, wato hantsan dabbobinmu, bihi da shi, wato ruwan yayi dabbobinmu su ci ciyawa, su cika hantsansu da nono, mu dinga tatsa muna amfani da shi, ba ruwan da zai zo ya cinye dabbobin ba. Na wa tarfa'u anna bihil jihada, wa tarfa'ul jihada, ka ije wahala, anna gabarinmu, bihi da wannan ruwan. Ruwan da zaka bamu ya zama ruwa ne mai kore mana wahala, ba mai zuwa ya rusa mana ɗakunanmu, ya tottone mana gidajenmu da gonakanmu, mu shiga wahala ba. Wanda za ka ije mana wahala, bihi da shi, da ya zama an yi ruwa, gonakai sun sha ruwa, sun yi kyau, dabbobi sun ci abinci sun yi kyau, komi na tafiya daidai. Na'am. Wala taj'alna min alqawmil qanitina. Wala taj'alna, kar ka sanya mu, min alqawmi, daga cikin mutane, alqanitina, masu yanke tsammanin rahamar Allah. Ya nan min alqawmi aka saba ma'a ba, mana kar ka sanya mu cikin mutane masu ɗebe tsammanin samun rahamar Ubangiji. Shine ma'ana kullum kar mutum ya ɗauki kansa ba zai samu rahama ba, ya ɗauka mai samun rahama ne. Kowace irin ni'ima ko ne alkhairi ya ɗauka daidai da shi ne, kuma Allah zai bashi. Kar ya yanke tunanin Allah zai bashi. Na'am. Allahumma asqi ibadaka, ya Allah ka shayar da bayinka, bayinka mutane maza da mata, ka shayar da su, su samu ruwa, su fidda ƙishirwa. Na'am. Ka shayar da dabbobinka da ka halicce su, ba dabbobinka da yake buƙata da su ba, da ka halitta, shayar da su. Duk dabbobin da suka fito su zama bulbul, sun ci ciyawa, sun yi komai, wato suna cikin lafiya. Na'am. Wanshur rahmataka, ka baza rahamarka, ka yaɗa ta ko'ina, ka watsa ta ta cika a duniya. Wa ahyi baladaka almayyita, wa ahyi, ka rayar da baladaka, garinka wannan da muke ciki, almayyita, matacce, mana busasshen gari wanda ciyayinsa sun bushe, tsire-tsiren da suke ciki duka a bushe suke, ba ni'ima. To ka rayar da shi, komi ya fito da ni'ima. Da ita ce wannan addu'ar a taƙaice kenan, ba ta ƙare ba ne, akwai wasu addu'o'i da yawa. Na'am. Fa in ujibu, idan an amsa musu, Sun yi yau, sun yi sallah, sun yi addu'a, sun yi huɗuba, sun yi komai. To idan an amsa suna tafiya gida, ruwa na saukowa, to fa ni'ima, komi yayi. Shine amsa. Wa illa, in kuma sun koma gida shiru har gobe, ana so a kai an waye gari, ko kuma ana so a kai wayewan gari ba tare da an samu ruwa ba, shine wa illa. In ko ba amsa musu ba fa, adu, su sake komawa inda suka yi sallah a jiya, su yi sallah kamar yadda suka yi jiya, su dawo. Walau miraran, ko da sau da yawa. Idan sun je yau, gobe ma su je, jibi ma su je, kada su ƙosa sai ranar da suka samu ruwa sannan su futa. Shi ne. Na. Wala ba'sa bi khurujil atfali, babu laifi da fitan yara ƙanana. In za ta fi sallar roƙon ruwa, a fito da yara ƙanana, har da dabbobi ma. Ko da yake na dabbobi an yi saɓani, wasu malamai sun ce ba sai an fito da dabbobi ba, wasu kuma sun ce a fito da dabbobi ma, da ƙara nuna zamowa abun tausayi, da ku da dabbobin ku duka kuna cikin buƙata. Wal baha'im shine dabbobin, a fito da yara ƙanana, a fito da dabbobi. A fito da mata tsofaffi da suka daina haila, su ake kiransu alkawa'id, wacce ta yi haila ta gama, ta tsufa, ba ta yin haila, da ita ce ƙa'ida. Su mata tsofaffi ma'ana su je, banda ƴan mata ƙanana. Ahlu zimma, wanda ba musulmai ba, wanda ba a yaƙi da su, ana zaune lafiya da su, suna da manufofinsu da al'adunsu, to su ma suna fita roƙon ruwa. Idan musulmai sun shirya yau za su fita, su ce musu kuma ku yi shiri ku fita, su fita rana ɗaya da musulmai. Na'am. Munfaridina anil muslimina, su fito daban, musulmai layi daban. Ko waɗanne ne su fita inda suke fita ta ɓangaren nahiyar su, kar su fita wuri ɗaya. In wannan sun fita ta gabas, wannan su fita ta yamma, in wannan ta arewa, wannan ta kudu, ma'ana dai a bambanta wajen fita. Na'am. La munfaridina biyaumin, ba wai su kaɗaita su ahlu zimmati su fito wuni daban, musulmai su fito rana daban ba. Rana ɗaya ne za a fita, domin idan Allah ya jarrabe su, ranar da musulmi suka fito ba samu ruwa ba, sai ranar da ahlu zimma suka fito, to za a ɗauka an fi yadda da al'adunsu da ɗabi'unsu ci yasa. Amma idan aka fita rana ɗaya, dan Allah ya kawo ruwa, to kowa ba zai yi wa ɗan uwansa gori ba. Na to nan ne ƙarshen fasali na sallar roƙon ruwa, sai kuma fasali na sallar kisfewan wata ko rana. Na. Na. Na mun'azilina shine masu warewa gefe. Na. Na. Eh, kwana 3 aka ce. An faɗa. A nan ba rubuta, amma kwana 3 dai mana. Eh, shi ne sharhi. Eh. Na. Fasali, salatul kusuf, sallar kusufu shamsi. Salatu kusufi shamsi rak'atani. Sallar kisfewar rana raka'a biyu ne. Yujma'u laha bil masjidi, ana mata jam'i a masallaci. Za a haɗu a masallaci a yi sallar kusufu shamsi raka'a biyu, a yi da liman da mamu. Na. Bi ghairi azanin wala khutbatin.
An ce min gairi azanin wala khutbatin, ko kuma an sa me? To, min gairi azanin, za a yi sallar kusufu shamsi ba tare da wato kiran sallah ba, ba kuma tare da tsaida iƙama ba, ba kuma tare da huɗuba ba. Da ukun nan ba a yi wa salatu kusufi shamsi. Sai dai liman zai yi wa mutane wa'azi, ya musu gargaɗi, ya tunatar da su abubuwa na alkhairi su aikata. Za a yi shi ba, amma ba da surar huɗuba ba ne, da surar wa'azi in jama'a sun haɗu. Na'am. Fi kulli rak'atin ruku'ani wa qira'atani. A cikin kowace raka za a yi ruku'i biyu, za a yi karatu biyu. Kowace raka za a yi ruku'i biyu, a yi karatu biyu. Shi ne ma'ana rakan farko da an yi kabbarar harama, a karanta Fatiha, a karanta sura kamar yadda za mu karanta nan gaba, sai a yi ruku'i. Da an yi ruku'i, an tasbihi, an ɗago, maimakon tafiya sujudi, sai a sake karanta Fatiha, a sake karanta sura, sai a sake ruku'i. In an yi ruku'i an ɗago, to nan za a tafi ƙasa. An gama da sujudinta, to an gama da ita, sai kuma ta biyu. Ta biyu ma haka za a mata, za a mata ruku'i biyu da karatu kuma biyu. Ana za a karanta Fatiha sau huɗu, surori ma sau huɗu. Na'am. Shi liman zai tsawaita karatu, kuma karatu a ɓoye za a yi shi, ba a bayyane ba ne. Da ɓoye karatun tun da karatu ne na rana, amma ba don na ranan ba ne, don dai tsari ne yadda aka shar'anta shi. Don sallan idi ma, da sallan kusufu shamsi, ai da sallan roƙon ruwa, da sallolin rana ne, amma kuma a bayyane ake yin su. War ruku, a tsawaita ruku'i ma nahwaha, yadda surar take. Idan mutum ya yi sura mai tsawo a ɓoye, to ya yi ruku'i ma mai tsawo kamar surar. Shi ne ake misaltawa, mutum da farko ya karanta Suratul Baƙara, ya yi ruku'i ko mai tsawon Suratul Baƙara. Ta biyu kuma Ali Imrana, ya tsawo ruku'i ma Suratul Ali Imrana. Na biyu Ma'ida, na uku kuma Nisa'i, na uku fudu Ma'ida. To ma'ana haka ake so a yi su. Na'am. Thumma yarfa'u. Idan ya yi ruku'i mai tsawo kamar tsawon suran da ya karanta, sannan sai ya ɗago, ya ce sami Allahu liman hamida, mamu kuma su ce rabbana wa lakal hamdu. Na'am. Wa yaqra'u duna al-ula, ya sake karatu ba kamar na farko ba, ya kasa na farko tsawo. In na farko Suratul Baƙara ne, to na biyu ya zama Suratu Ali Imran, don bai kai Suratul Baƙarati tsawo ba. Na'am. Ya yi ruku'i ma kamar tsawon surar da ya karanta a raka ta biyu, ruku'i na biyu. Wa hal yudilu sujuda? Qaulani. Shin zai tsawaita sujudi ma kamar yadda ya tsawaita ruku'i, ko kuma sujudi kam zai yi shi kamar sauran sujudi na sallolin kullum? To an yi ƙauli biyu. Ƙauli ɗaya an nuna zai tsawaita, ɗaya kuma ba zai tsawaita kamar ruku'i ba. Amma an ce tsawaitawan shi aka fi so. Wa hal yaftatihu kulla qira'atin bil Fatihati? Shin zai buɗe ya kowane karatu da Fatiha? Idan misali ya kabbarar harama, ya karanta Fatiha, ya karanta Suratul Baƙara, ya yi ruku'i, ya ɗago, in ya sake ɗagowa bayan ɗagowa daga ruku'in nan, shi ma sai ya sake Fatiha, sannan ya ɗora sura. Haka zai yi?
Ya zama ana karanta sura, ana karanta sura, ana karanta Fatiha da sura sau huɗu kenan. Na'am. Aw yaqtassu bil ula was saniyati, ko kuma zai keɓanci karanta Fatiha kam a raka'a ta farko ne. Idan tsayuwan farko ya yi kabbara harama, ya karanta Fatiha, ya yi ruku'i, ya yi sujudi, ya ɗago, to ba zai sake maimaita Fatiha ba, sura kawai zai karanta, sai ya yi ruku'i. A na biyu ma haka, mana raka'an farko reshen nan ba za a masa Fatiha ba, raka'a ta biyu reshen ta ita ma ba Fatiha, ko haka zai yi. Shine ƙaulani, an yi ƙauli biyu. Ƙauli ɗaya ya nuna haka ake yi, ɗaya kuma ya nuna ba haka za a yi ba. Fatiha za a karanta kowane ruku'i sau huɗu kenan, ɗaya kuma Fatiha sau biyu, sura za a karanta sau huɗu. Na'am. Fa iza sallama, idan liman ya yi sallama, ya gama raka'a biyu mai ruku'i huɗu, to aqbala alan nasi, sai ya fuskanci mutane, sai ya kauce ma alƙibla ya dubi mutane. Na'am. Fawa'azahum, sai ya yi musu wa'azi, wa zakkarahum, ya tunatar da su, tunatar da su ayyuka na alkhairi, kyawawan ayyuka na biyayya wanda za su ƙara kusatar da su ga Ubangiji, samu yardansa su kuma samu rahamarsa. A ɗauki wannan kusufu shamsi kamar kurakurai ne mutane suka yawaita, Allah ya nuna musu wata aya don su tsorata su gyara halayensu, ya zama kamar wa'azi ne, wa'azi ne ga magari ma'ana. Na wa tudraku, ana riskan wannan sallah na kusufu shamsi bi ruku'i harrabi, da ruku'insa na huɗu. Ruku'insa na huɗu in ka zo ka same shi, to saura sai ka biya wanda ya tsere maka. Na'am. Wa yaqdi ar-rak'atal ula, zai biya raka'a ta farko, dunal qiyami salis, banda tsayuwa na uku. Tsayuwa na uku ci ba a biyansa, amma zai biya raka'a ta farko, rukuyinta na farko da na biyu duka. Amma raka'a ta uku, wato na tsayuwa na uku, shi ba a masa qada'i kenan. Ana an yi kabbara harama, an karanta Fatiha da sura, an yi ruku'i, aka sake tashi, aka karanta Fatiha da sura, aka yi ruku'i, duk baka nan. Bayan sujudi an ɗago, an kama raka'a ta uku, an karanta Fatiha da sura, an yi ruku'i, an yi sujudi, an tashi ta huɗu, ana karantun Fatiha da sura, ka riski wannan aka yi da kai. Idan ka tashi ta farko kawai za ka biya. Wannan ruku'i na uku da ya tsere maka shine abin nan, ruku'i na uku kenan. Shi ruku'inka na hudun ya isan maka, ba za ka biya shi ba, don shi reshe ne, amma na farkon ne ya tsere maka yadda ba za ka iya riskar da shi ba, sai aka yafe maka biyansa. Shi ne, an gane ko? Wa salatu khusufil qamar, wancan kusufu shamsi ne, wannan kuma kusuful qamar. Da kusuful qamar da kusuful shamsi, wato duka kusan abu ne mai tafiya tare. Wani lokaci ana bambanta shi da wannan ya zama kafun, wannan kuma ya zama kha'un, khusuf, wannan ko kusuf. Duka ana ɗaukan su haka. Wato abin da ake kiransa khusuf na kha'un kenan, tagayyur, jirkitan abu, rana ta jirkita daga yanayin Haskenta ta jirkita daga tsarin tafiyanta, ya zama ba ta tafiya daidai yadda aka saba, haskenta baya tafiya yadda abin nan ɗinta, yadda aka santa da shi shine, amma ba tsayawa za ta yi ba ne. An yi maganganu da wajen kusof da kusof, maganganu masu dama. Saboda haka ce idan an ce za ka sake cewa sai ka gansu a nan, to zai jawo tsawaita littafi, tsawaita littafi. Saboda haka don gajartawa sai ya bar maganganun da aka yi na saɓani, sai ya tafi da shi kawai a cikin sauƙi. Da wata da rana duk ana rubuta masa kafun ɗin, ana kuma rubuta wa ɗayansu kafun, ɗaya kuma ha'un. Duka ma'ana dai ba shi ne muhimmi ba, kowanne ne da yadda kusof ɗinsa yake da kuma irin sallan da ake masa. Kuma dukansu ana so a yi su kamar tunatarwa ne daga kurakurai na rayuwar mutane. Na'am, sai me? To sallar kusuful kamar, kisfewan wata, kan nawafili, kamar sauran nafiloli ke, kamar yadda sauran nafiloli suke biyu sallama, biyu sallama, to hakan nan sallar kusuful kamar yake, ba kamar na kusuful shamsi ba ne. Na'am. Wala yujma'u laha, ko kuma wala yajma'u laha. In an ce wala yajma'u laha, shi imam ba zai jam'i domin ta ba. Shugaban al'ummar musulmi ba zai sa musulmai su yi jam'i domin kusuful kamari ba. An ce kuma wala yujma'u laha, ba a mata jam'i, ba a yin jam'i domin ta. Kowa zai yi ta ne a inda yake, raka biyu sallama, biyu sallama, har a ga watan ta fito daidai. Haka ake yi ma'ana. Na'am, sai me? To wannan ma an kai ƙarshen sa. To sai me? An fi so da ita a yi ta a ɗaki. An fi so a yi ta a ɗaki. An ce wasu ma sun ce jam'inta makruhi ne. Wa yukrahu an yusalliyaha jama'atan. An karanta imam ya yi ta jam'i tare da mutane. Karatunta kuma a bayyane ake domin ta tafi daidai da sallan dare, tunda kusuful kamari ne. Na'am, sai kuma Kitabul Jana'iz, shi littafi na yin bayani akan jana'iza. Mana aljana'iz shine gawa, gawan ne ake kiranta jana'iz. Sai me? Yuwajjahu al-muhtabaru ila al-qiblati. Yuwajjahu al-muhtabaru ila al-qiblati shine ma'ana shi mai sharhi yake bayani. Mana ya kamata ga duk mutum mai hankali ya yi tunani kullum, ya yi ta tafakkuri, kada ya rafkana ga mutuwa da abin da yake bayan mutuwa. Da mutuwa abu ne mai zuwa ba makawa, zai zo kamar yau. Kamar yadda aka kawo hadisi daga Abi Huraira, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: "Aksiru zikra hazimil lazzati." Ku yawaita tunanin mai rusa ababen jin daɗi. Ku yawaita tunanin mai rusa ababen jin daɗi. Gida a haɗe da ƴan uwa da dangi da uwa da uba da wa da ƙani da sauransu, sai ga ɗaya ya tafi, kaga ya rusa jin daɗi. Daga cikin nishaɗi da fara'a da dariya da wasa da murna, sai koma baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Ya samu to aka kira ta hazimul lazzati. Haka kuma cikin Risala aka ce: "Alfikratu fi amri lahi miftahul ibada."
Fasta'in bi zikril mauti wal fikrati fi ma ba'dahu. Mana tunani cikin lamarin Allah mabudin ibada ne. Ka nemi taimakon Allah da tunawa da mutuwa da tunawa da abin da yake bayan mutuwa. Da mutum ya tuna da in ya mutu za a je a kwantar da shi cikin kabari, a masa tambayoyi, ci gaba da zama cikin kabari, da irin wani hali zai zauna. Sannan kuma a tuna tashin alkiyama, a tuna da tsallaka siradi, a tuna da karɓan littafi hannun dama ko hagu, a tuna da aljanna za a tafi a shiga ko wuta, to duk a tuna da su. To haka haka dai kullum malamai sukan yawaita bayanai a cikin wannan. To zai bayyana irin abubuwan da ake so masu jinya su yi wa wanda ake jinyansa in har ajali ya zo. To menene? Yuwajjahu al-muhtabaru ila al-qiblati. Da zarar mutum ya mutu, to duk inda yake fuskanta ta juya shi ya fuskanci alƙibla, kamar yadda aka samo daga Umar ɗan Khaddabi yake gaya wa ɗansa Abdullahi, ya ce masa: "Iza hadaratni wafatu fasrifni ila alqiblati." Ce da mutuwa ta zo mini, ka juya ni in fuskanci alƙibla. Haka Ali ibn Abi Talib ma yake faɗi. Tuna ake so, mustahabbi ne a fiskantar da mutum alƙibla idan ya mutu, a kwantar da shi a gefensa na dama, ƙirjinsa yana kallon alƙibla, ma'ana ƙirjinsa ya kalli alƙibla, kamar yadda ake so a kwantar da mutum cikin kabarinsa a gefensa na dama, nan ma fiskansa da ƙirjinsa su fiskanci alƙibla a cikin kabari ma haka ake so. Amma wajen kwantar da mutum, wajen wankewa, to nan babu sharaɗin fuskanta alƙibla da sauransu. Sai da ana so a kwantar da mutum gefensa na dama in za a wanke na hagu, a kwantar da ji a na hagu in za a wanke na dama. Wannan shi don maslaha kawai, ta yadda za a aiwatar da abin da ya kama a yi. To shi ne. To idan an ga misali mutum wato ya riga ya zo dab da alaman mutuwa, an cire tsammanin warkewa, wa yulaqqanu shahadataini, sai a lankana masa ko a ɗanɗana masa ko a jefa masa kalmomin shahada. A zo kusa da shi ana cewa, ana karanta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shine wajen talqinu shahada aka ce labudda min jam'i Muhammadin Rasulullah ma'a la ilaha illallah, saboda mutum ba zai zama musulmi ba sai ya haɗa biyu. Kar a zo a yi ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, a ce masa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A yi ta faɗin wannan daidai ƙasa-ƙasa yadda kunnensa zai ji, hankalinsa kuma ya fahimci me ake yi. Ba ce masa za a yi ka faɗi kaza ba ne, za a yi ta faɗa ne ya ji, don shi ma ya ɗauka ya ƙare da wannan kalma. Na Yasin, ana karanta suratu Yasin a wajensa sanda ake ɗaukar ransa, sanda alamu suka nuna wato ya zo ƙarshen rayuwa, to a zauna kusa da wajen kansa ana karanta masa suratu Yasin, kamar yadda wasu malamai sun rawaito wannan hadisi wanda aka ce wal aslu fi zalika qawlu sallallahu alaihi wasallam laqinu mautakum la ilaha illallah, sannan liyakuna zalika akhira kalamihi. To idan ya faɗe shi sau ɗaya to ya yi, kar a maimaita. In bai faɗa ba, an faɗa masa ɗaya bai faɗa ba, ta sake maimaitawa ko zai ɗauka. Wannan shine asalin kalmar shahada kenan. To nan kuma inda aka ce wa yuqra indahu Yasin, shi ma an ce wal aslu fi zalika qawlu sallallahu alaihi wasallam ikra'u ala mautakum Yasin, ku karanta wa matattunku suratu Yasin.
Rawahu Abu Dawud wan Nasa'iyu. Abu Dawuda da Nasa'i su suka rawaito wannan hadisi. Ma'ana, kar a ce Nisa'i fa. Ga sai a Sunna TV ma ka ji an ce Nisa'i, amma jifa jifa ne. Yauwa, kar a ce Nisa'i, ba Nisa'i ba, Nasa'i. To kamar shi kuma mai risala yadda ya bayani, ya ce wa arkasa ba'dul ulama fil qira'ati inda ra'sihi bi surati Yasin. Wasu malamai a cikin risala kenan aka yi bayani, wasu malamai sun rangwamta a karanta surar Yasin wajen kan shi wanda ya zo dab da mutuwa. Amma ya ce wa lam yakun zalika inda Malikin amran ma'mulan bihi. A wajen Imam Malik bai zama abu wanda ake aiki da shi ba. Amma saboda Imam Malik da kansa bai gamsu da wannan hadisin ba, ma'ana shi a wajensa ba a karanta mutum suratu Yasin in ya zo mutuwa. To amma mai sharhin nan kuma ya ce, qultu wal afdalu qira'atuha lil muhtabari inda ru'yati alamatil mauti, li khabari idza quri'at alayhi suratu Yasin ba'asa Allahu malakan li malakil mauti an hawwin ala abdi al mauta. Wato haka ma'ana idan mutum ya karanta, an karanta masa surar Yasin, to Allah zai tura mala'ikan mutuwa, wato Allah zai tura mala'ika daga cikin mala'ikun mutuwa, ya ce mata, ku sauƙaƙa wa bawa na mutuwan sannan, ya zama raɗaɗin mutuwa a rage masa. Da wani hadisi da aka ce Abi Darda'i ya rawaito, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min mayyitin tuqra'u indahu suratu Yasin illa hawwana Allahu alaihi. Ba wani mamaci da za a karanta masa suratu Yasin sai Allah ya sassauta masa ɗawainiya da raɗaɗin mutuwa. To kaga dalilan wanda suka ɗauko shi kenan, su sun gamsu da waɗannan hadisai. Inda kuma ba su abin nan ba, su kuma ta wajen wasu hanyoyi da ake bi na wajen gamsuwa da hadisi da rashinsa, su kuma ba su gamsu ba. Yaka in ka yi to ga dalilai, in ba yi ba kuma ga shi nan. Na. Na. Nisa'i da Nasa'i ne ake kira, ba Nisa'i ba. Yanzu ana kira mutum abin nan Ahmadu, sai aka ce masa Ahmidu. Ahmadu ai Ahmidu abu ɗaya ne, amma kuma wasalin ne an ɓata shi. Don ko Dada sai aka ce Dida. Ma'ana shi ne Nasa'i, Nisa'i. Ma'ana kuma daban ne, Nasa'i daban, Nisa'i daban. Nisa'i mata, Nasa'i kuma jijiyan wuya na cinya, ana kiranta irkun nasa. Ya da kuma garin gaba ɗaya ana kiransa Nasa, garin da aka Nasa'i din. Larasa mana wannan. Fa idza qada ughmiya wa shudda lihyahu wa sujjiya. Idan mutum ya cika, ya cika ma'ana ya gama, ya cika rayuwarsa, rayuwa ta cika ba saura, shine mutum ya cika kenan. Rayuwa ta cika cif cif, babu ragi, ba ƙari. To ungumiya ma'ana ya mutu kenan. Sai a runtse idanunsa. Dan ce idanun mutum nan da mutuwa take ɗaukan ransa, wato idanun za su bi mala'ikan mutuwa suna kallo. To idan suka buɗu, to ba sa rufuwa. Shi yasa da mutum ya gama cikawa, to sai a runtse idanu, a shafa ruwa a hannu, a shafa idanu, a ɗan kwantar da su a hankali. Shine ungumila ɗin kenan. A runtsa masa idanunsa. Wa shudda lihyahu, a ɗaure kayakayansa kuma. Min bakinsa a buɗe ne, to daga bakinsa, daga ƙasa da kayakayansa nan da tsakiyan kansa, sai a da ɗaure saboda bakin ya rufu. Wa sujjiya, a lulluɓe shi, a lulluɓe shi da mayafi duk jikinsa, a fuskantar da shi Alƙibla. To haka ake so a yi wa mutum. Lokaci ya yi ko? Akwai saura ko? Na ci gaba. Summa yu'khazu fi ghuslihi, sannan a fara masa wanka. Idan gama lulluɓe shi an kammala kimtsawa, to sai a zo a fara yi masa wanka. Fayurfau ala saririn, a ɗaga shi sama akan gado, a ɗora shi akan gado. Maimako in a ƙasa ne, to ruwan da za a masa wanka da zai koma ya kwanta ƙarƙashinsa. Amma an ɗora shi akan wani gado, ko irin gadon katako wanda yake da ƙofofi, ruwa zai dinga zuba, to za a ta wankewa ba tare da ruwan da aka wanke shi da shi ya sake jiƙa jikinsa ba, kamar da yadda ake tsara wurin wanke wannan. Wai jarradu rajulu wa tustaru auratuhu, namiji za a tuɓe rigunansa, a tuɓe rigansa da wandonsa, duk kayansa, amma za a ɓoye al'aurarsa daga cibiya zuwa gwiwa, za a rufe shi, sannan sai a yi masa wanka. To haka kuma ana son ana wanda za su yi wa mutum wanka su zamo cikin muƙarrabansa, zamo na kusa da shi. Sannan kuma idan mai wankewan ba sayyidu ba ne, ba mai mallakan baiwarsa ba ne, ba kuma zauju ba ne, in miji yake wanke matarsa ko mata take wanke mijinta, to wannan ɓoye tsakanin cibiya da gwiwa ma bai zama wajibi a kansu ba, mustahabbi ne. Amma wani bare ne, to wajibi ne a ɓoye shi. Na Annabi ya ce la yunzaru li fakazi hayyin wala mayyitin, ba a duba cinyan mamaci, ba a kallon cinyar rayayye. Ba a so mutum rayayye ya yi cinyansa ana kallo, wato ya yi cinya ana kallonta ba a cikin kamala na mutum. Ba a kira mutum adili kamili wanda yake yawo ana ganin cinyoyinsa, ko yana zaune ana ganin cinyoyinsa. Cinya ɓoye ta ake yi. Da sai me? Wai tawaddau, za a yi wa mamashin alwala. In za a masa wanka, to za a masa alwala da farko. Sai me? Wayun salu ko wayun gassalu, sai a masa wanka kal junubi, kamar wankan janaba. Yadda ake wankan janaba, a faro daga kai gefen dama, a gangaro ƙasa, sannan sake gefen hagu, daga sama a komo ƙasa, haka ake yi. Yukarraru witran, da maimaita wankewan sau, wato witiri. Ana so a wanke ɗaya, kammala, ƙara na biyu, a ƙara na uku, shine witiri. Ko a ƙara na huɗu, a ƙara na biyar, shine witiri. Idan buƙata ta kama sai da haka, kamar wanda ya mutu da hatsari, jini a jikinsa, ko kuma irin ciwon gudawa ko amai wanda ya shafi dole sai an wanke an sake wankewa, to ana yi gwargwado yadda buƙata ta kama, yadda za a tsaftace mutum shine za a yi wankan. Amma ya zama na ƙarshe dai witiri ne, yana ko uku ne ko biyar, shine witiri. Ihdahunna bil ma'il qarahi ko qurahi. Qurahi aka muku? To qarahi ne ba. Wato na ɗaya daga cikin wanke wanda ake so a yi sau da yawa ɗin, ɗaya daga cikinsu ya zamo da ruwa farisal, ruwa zalla, ma'ana ba ruwan sabulu ba, ba ruwan komai ba, ruwa zalla. Ta sai me? Fi ba'dihinna sidron in itaja ila zalika, ana sanya sidiron, magarya, fi ba'dihinna, a sacin wankewa ɗin wanda aka ce a maimaita ya zama witiri, to a cikinsu a samu ɗaya a sa magarya. Amma in an buƙaci sa magaryan, a inda aka ɗauka magarya tana da kumfa ko kumfa ko tana da kumfa irin na ko kumfa dai ko duk ɗaya ne ko Tana da kumfa ko? Kumfa. Tana da kumfa kamar sabulu. To zamanin da ko a daka ganyen ko kuma sassaƙin a jiga shi, daga kumfar ta tashi. To in an sa wajen wankewa zai fito da abu, ya fito da dotti. Shine ma'ana hikimar zamanin da babu abun cire dotti sai irin waɗannan abubuwan. Amma tun da yanzu akwai sabulu, ya zama madadinta kenan. Yanzu samun ta ma aiki ne a gari. Da kuma samun sabulu shine aiki. Ta sai me? Wa fil akhirati kafurun. Eh, ku kam kafuran ne kuma kafuron. Ba an ce wa yuj'alu fi ba'dihinna sidrun ba? To wa yuj'alu fil akhirati kuma kafurun. Wa yuj'alu nan shine wanda yake sanya zamo kafurun. Shine an ce wa yuj'alu fi ba'dihinna sidrun, naibul fa'il. Sannan kuma a ce wa fil akhirati kafurun, wa yuj'alu kafurun fil akhirati ma'ana. Ba a ce wa yuj'alu kafuran fil akhirati. Wala tubasharu auratuhu, ba yin gogayyan jiki da jiki da al'auran mamaci. Ba a taɓa al'aurarsa, sai dai ya kunsa kyalle in ya kama a zuba ruwa ana gogewa, amma kyallen shi ke gogayya da jikinsa, ba jikin mutum da gaɓarsa ba. Illa li daruratin, sai dai laruri ya zama wani abu ba zai fita ba, dole sai an sa hannu. To wannan shi ana iya yi don laruri. Na'am. Wa yusaru batnuhu bi rifqin, a matse cikin mamacin nan bi rifqin, da sassauci. Idan mutum ya mutu, in an zo masa wanka, a dan matse cikinsa kaɗan kaɗan, ko da akwai wani abu da ya so fitowa, ya zama ya fito, an wanke shi lokacin wankewa. Kar ya zama sai an ɗaga mutum, wani abu ya fito a jikinsa. Na'am. Wala yu'khadhu lahu zufrun wala sha'run. Ba a yanke farcensa, ba a ɗaukan farcen mutum. Shi ya mutu ya mutu, da farcensa ake binne shi, da gashin kansa da jikinsa ake binne shi. Ba a aske wa mutum wani gashi a jikinsa. Na'am. Illa man yusa'idu fi ghuslihi, ba mai halartan wurin wankewa kuma sai mai taimakawa wajen wankewan. Ba wai za a zo a tsaya ta kallo ba. Masu wankewa, masu aiki, su za su tsaya kan mamaci. Wanda duk ba wankewa yake ba, ba wani taimako yake a wurin ba, to ba zai tsaya a wurin ba. Shine. Kuma an fi so muƙarrabin mutum da baya jin nauyinsu a rayuwarsu, to su ya kamata su masa wanka. Sai me? Fi rajulin rijalu. Wa yatawalla zalika al-ghusla fi rajulin rijalu. Ar-rijalu maza. Yatawalla zalika al-ghusla, su za su jibinci wannan wanke mamaci fi rajuli, ga namiji. Idan namiji ne ya mutu, to maza su za su masa wanka. Wa fil mar'atin nisa'u, mace kuma in ta mutu, mata su za su jibinci mata wanka. Na'am. Fa in lam yakun, idan babu namiji, a inda namiji ya mutu ba maza, a inda kuma mace ta mutu ba mata, shine fa in lam yakun kenan. To duk ɗaya ne. Fa in lam takun, takunin nisa'u kenan. Yakun kuma yakunin rijalu kenan. To idan ba a samu kowane jinsi jinsinsa ne ba, fal maharimu, to muharramai su za su yi wa ɗayan wanka. Su masa wanka wara'a saubin, bayan tufafi, a lulluɓe shi da riga da mayafi, a zuba ruwa ana gogewa kan mayafin har a wanke duk sassan jikinsa.
Fa in lam yakun, in babu muharramai, mace ce ta mutu ba mata ba muharrami namiji, ko namiji ne ya mutu ba maza ba muharramiya mace. Yammamathu ajnabiyatun, idan namiji ne ya mutu ba maza ba muharramiya, to za a samu wata mata ba ajnabiya, bare wanda ba danginsa ba, ta zo ta masa tayammama ilal mirfaqaini, zuwa gwiwan hannu. Za ta shafa ƙasa, ta shafa fiskansa, ta shafa hannayensa zuwa gwiwan hannu. Wa yuyammimuha ilal ku'aini, idan mace ce ta mutu ba mata masu mata wanka, ba muharramai maza masu mata wanka kan tufafi. Na. Ko da ƙarinin wanda kuku fahimci abun ai. Ba rediyon ne ake wa karatun ba, ku ku gane shi, ko da shi nasa kurtun ya cika, kuna iya gane abun. Wa yuyammimuha ilal ku'aini, idan mace ce ta mutu ba mata muharramai, ai ba mata ba namiji muharrami, to namiji bare yuyammimuha, shi zai mata tayammama ilal ku'aini, zuwa idon hannu. Mace kam a idon hannu mana, shine ku'aini, idon hannu, ba nan ne idon hannu ba? Yawwa. Su mata an yadda musu su yi wa namiji tayammama zuwa gwiwan hannu, amma shi namiji iya nan zai yi wa mace, iya idon hannu zai mata tayammama, ba zai cige nan ba, saboda shi namiji yana da ƙarfin sha'awa, mace kuma tana da raunin sha'awa. Shi yasa ita za ta iya masa tayammama har gwiwan hannu ba tare da ta yi tunanin sha'awansa ba. Amma shi mai yiwuwa ne ya shige nan ɗin ya yi sha'awanta. Shi yasa aka takaita shi daga nan, ita kuma aka takaita mata har gwiwan hannu ma'ana. To nan ne za mu ɗan tsaya. Tayammama, duk abin da ya shafi tayammama shi za a yi. Na.
Mu ɗauka nan wuyan hannu cewa. Wuyan hannu.
A, duk ɗaya ne, idon mene? Mene? Wuyan hannu kenan ai. Me na ce ni? Ido mana, shi ne ai. Idon hannu nan ne ba, shi idanu ne ai. Gwiwoyin nan, abin nan, shi kwalbulen a idon, ido ne dama ke. Na.
Idan mutum ya rasu kamar cikin dare, menene ya kamata a yi masa wanda ba za a samu matsala wajen wanke shi da safe ba?
Shi ne wannan da aka faɗa na farko. A runtsa masa idanunsa, a fuskantar da shi alƙibla, a lulluɓe shi, a rufe masa bakinsa. Shi ne aka yi magana. Ya tafi kasuwar Kudu ne.
الحق في ليل بهيم أصدق النجوى، وأدعو الله من قلب سليم يطلب التقوى. أناجي الحق في ليل بهيم.
All across ocean and